Tsakanin ɗan adam da kuɗi, tsakanin ɗan adam, ɗan adam, tsakanin ɗan adam da kuɗi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yana baki.
Wallahi bawan Allah tambaya ne.
To, Allah sa na sani.
Dan Allah, ko kaga dan malam?
Dan malam, dan malam. Dan malam, ni ma nan dan malam ne, ai dan malam da yawa.
Kai nan dan malam ne. Ina tambayan ka dan malam.
To.
Dan malam. Dan malam wanda yake sa wata kwat da hula.
Eh, na gane shi na.
Amma na zo maka a sulale ina ma magana kana wani kai ma dan. To bari in nuna ma kai ma dan malam din ne. Dan duk wanda ya rabu wannan sunan nawa ne. Saboda ina neman sa ne. Ina so sako ya shiga kunnen ka tunda ka san shi ka kai masa. Ko da rai ko ba rai yau ɗin nan tunda ka nuna ka san shi. Ina son ka gaya masa ina son ganin sa daga nan zuwa faduwan mangariba, in ba haka ba kai za ka zama dan malam.
Dan uwarka. Kana gani? Ka buga mun dutse a kafa.
Ya haƙuri da Allah, ya haƙuri.
Ko haƙuri ba za ka bani ba?
Ban gani ba da Allah, kai haƙuri.
Kamar ya ba gani ba.
Ya haƙuri da Allah, ban gani ba.
Ba na sa da kai. San ka ne ni?
Kai haƙuri.
Ah, sai na ga uban da ya tsaya ma. Sai na Sai na ga uban da ya tsaya ma.
Kai kai kai, subhanallah. Subhanallah.
Menene?
Me ya faru ne wai?
Na rantse da Allah.
Eh, Me maka wai?
Menene?
Me maka wannan yaro ka mu dukan shi?
Wannan yaron. Ina cikin tafiya.
Eh.
Ya zo ya buga mun dutse a kafa. In ya karya ni fa.
Kai babba ne. Bai kamata kana biye ma yara ba. Yaro ne ƙarami ne, ai kai babba ne, kai haƙuri.
To na rantse da Allah. Ko 100,000 da abin. Ba zan hakura ba.
Wallahi malam, wallahi malam ina gaya maka. Kaga in ka sake ka shiga gidan maman yaron nan, wallahi maman shi fitinanniya ce, bala'iyya ce. Ka za ta sa.
Kamar ya haƙuri.
Kaga to wallahi malam abin da nake gaya maka, ka sake ka shiga gidan nan. Uwar yaron nan fitinanniya ce, masifaffiya ce.
Allah ya kyauta. To ai ba bala'in da ban gani ba a duniya. Shekara na 46 a ƙasan gada Lagos. Malo. Na rantse da Allah, bari in gaya ma gaskiya.
Eh.
Ni fa baya wasa ba, ni zan tashi yaƙin duniya. Saboda tsabar bala'i na.
Saboda tsayin bala'i ka ko? Kai ka sake ka shiga gidan nan gawan ka za a ɗauko. Ai ka je Lagos ne baka je Fatakwal ba. Bala'i na Fatakwal. Ka sake. Al inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan.
Wani ne ya kama ni a wajen shakare ne ya tashi.
Ya fara zomo. Kai, an gaya maka ana taɓa ɗan amana a kwana lafiya ne? Ina magana ma kana kallo na kamar mutum da mutum? Banza, ai ni akan ɗan amana, duk wanda ya ƙetaro ku bashi ya kawo.
Ina wuni?
Shi ne yake bada haƙuri?
Shine, shine.
Kai, wanda bai kai ka ba ma ya shigo gidan nan bai fita da lafiya ba, amma ka da kan min ɗan so. Kada kai.
Ina wuni?
Kai.
Ina wuni?
Wallahi. Waye ma kai tukunna?
Na zo gashi.
Na ce waye kai?
Ni almajiri ne.
Almajiri?
Almajiri ne.
Daga ina?
Daga nan Jakara.
Ba na taɓa 'ya'yan malam.
Astagfirullah.
Haka da kan min ɗan amana.
Astagfirullah.
Kai. La ilaha illallah. Kar ka sa.
Ya guri dan Allah.
Ƙarasa abin da za ka faɗi.
Wurin waki.
Ai kana ɗan malam ɗin ma? Eh to wannan fa ya taro abin da har ya mutu ba zai kauce ba. A yanzu zan fita farautarsa. Kai kuma da yake zomo ne jaki, ni in haife ka, wai har kana da tsoro. Saboda me na sa maka Lukumanu? To amma wannan ɗan matar.
Kai. Ya zama dole. Magarin nan ya zama dole. Dan ba zan bari yi wasa da rayuwata ba. Sai ka ce yaƙi. Da irin wannan ba, da irin wannan ba gwara yaƙi. Na ɗauka ni kaɗai ne mara ji. To shine na zo muke zuwa bayani. Gaskiya zan magarin nan. Kawai ni zan koma Lagos. Za ki bi ni kuma shikenan.
Baby, saboda mene kuma?
Kamar ya saboda me? Ana neman rayuwata za a kashe.
Ni dai gaskiya ba na so ka tafi wallahi.
To tunda ba kya so in tafi, ki gina min gida ki kulle na ciki mana.
Baby, ka san in kai nisa da ni akwai matsala fa.
To matsala ta wuce ta rayuwata. Duk da dai an kusa aure, na san cewa idan aka kashe ni ba ku da asara. To kin ga idan na je na kwana biyu komai ya wuce sai a ƙara sa sabon rana.
Insha Allah ma ba za a kashe ka ba, ba wanda zai kashe min kai, kakka damu.
Ke fa na ga ba ma gona ta kike ba. Ya kamata ki bani gudunmawa ne. Kawai ki ce in Allah kiyaye inda guzuri ki bani. In wuce saboda tsira da rayuwata. Kan ma a ji labarin ina nan. Ina wuce kawai. Ki ne zan nemi waya in kira mamanki. Sai a baki mun riƙa waya. Ta ina ma zan bi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina dan malamin ka?
Ke ma budurwar tasa can.
Jama'a, assalamu alaikum, sunana Abdul wanda kuka fi sani da Babulaye. A ina ma abota kallon series na Hausa. Ku kasance tare da mu a wannan ƙayataccen series ɗinmu mai suna 'Yar Daba. Mun tsaya tsaf mun ɗaukar muku shi domin taya ku nishaɗi, ilmantarwa da faɗakarwa. Akwai cakwakiya sosai tsakanin jahilin malami da 'yar daba, saboda fa tana shiga neman shi, shi kuma baya kamuwa, sannan kuma ita ba ta haƙura. Akwai cakwakiya sosai fa. Ku danna mana subscribe a wannan tasha ta Arewa TV domin ku dinga kallon shirin. Duk bayan kwana 2 za mu dinga sakin episode insha Allah. In muka saki yau Laraba, to sai Juma'a za mu saki, sai mu saki Lahadi, sai mu saki, haka za mu dinga sakin shi insha Allah. Mun gode. Dan Allah duk wanda ya kalla ya danna subscribe, sannan ya mana comment a ƙasan bidiyon. Hakan ne zai ba mu damar mu ci gaba da kawo muku wannan series ƙayatacce. Na gode.
Allah sarki. Wai yanzu fa in na sake ki ta saku ko?
Kai, ya na ji ana maganan saki?
A'a, misali ne, haba, ne da ita ai mutu ka raba ne.
Ai baka sani ba.
Eh.
Kai da ita wannan mutu ka raba.
Insha Allah.
Kuma bar wani maganan wani saki. Har abadan abada har aljanna da matar ka ce.
Insha Allah. Insha Allah, dan kamo ta nan, kamo ta nan, dan tafi ta nan. Yanzu kawai sai in ce na sake ta saki uku, duk da a wasa ne yanzu, amma ai zaka ga.
Kai, ya kake maganan ka sake ta saki uku?
Misali wasa na ce yanzu, misali kawai.
Wani irin wasa? Wake wasa da saki? Cewa fa kai ka sake ta saki uku.
Na ce yanzu misali sai in ce na sake ta saki uku, kaga ai wasa ne.
Ya sake ni.
Iyazu billahi.
Kamar ya?
Ai ta saku.
A'a.
Wallahi.
Ta saku. Kuma ƙara matsawa daga kusa da shi.
Kamar ya?
Wallahi ta saku.
A kai ina, haba haba Musa, kan kawo mun shi a cikin. Ya zaka ce ta saku?
Wallahi ta saku. Ya za a yi ka furta ka ce ka sake ta saki uku? Ana wasa da saki ne?
Wa irin wai misali
da muka sha yanzu kan auren mu ka sake ni?
Irin wai da wasa irin wai ma
Saki uku ma?
Ina zuwa yanzu, bari in kira malam.
Eh.
Bari in kira malam.
Kira, kira, kira malam.
Zan kira malam saboda mu ji iya abin da duk abin da malam ya ce ai za ka ji in ana wasa.
Haba, amma dai gaskiya ni ba zan yarda da wannan maganan ba. Haba dai, daga wasa sai a ce ta saku? Haba.
Ai kana ji, bari ka ji. Wa alaikum salam. Allah ga wata malam. A wani lafiya? A alhamdulillah, ya al'amura, ya ɗalibai?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Da Allah muna cikin wani yanayi ne na yanzu ni da wani abokina. Mun je an ɗaura masa aure ne daga a Gombe. To yau aka ɗaura auren, yanzu haka muna cikin mota da ni da amarya da ango. To muna jiran ƙawar amarya ta zo sai mu fara tafiya mu taho. To muna cikin wannan yanayi daga wasa kuma sai shi ango yake cewa wai ya saki amaryar shi saki uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah.
To ni kuma a matsayina na abokinsa na ga bai kamata a ce na bar wannan maganar ba, na gaya mashi tsakani da Allah sakin nan ya saku da gaske.
Saki nawa ne?
Saki uku ya yi.
A aure a tsakani.
Ya salam, ya salam.
Lalle sai dai ta cika yadda ta auri wani in Allah ta fitar ta ya maida ta.
Aka makallahu, salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Aka makallawa, ni ne angon da aka yi auren. Kana ji? Da Allah aka makallawa, kaga wannan auren sabo ne, kuma wallahi tallahi na sha wahala kama a bani ita. Dan girman Allah aka makallawa, ka taimaka mun. Ba wani hadisi mai ɗan rauni wanda za a ɗan bincika in ya so ko wani abu ne sai mu baka, dan Allah.
Babu wannan hadisin, ba wata ayan da ta nuna wannan. Ta in ta cika wannan yadda ta auri wani, ta in ta fito ya maida ta.
Ya salam. Mun gode Allah ta malam, mun gode. Ka dai ji ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka dai ji ko?
Kina ji?
Ka cuce ni, duk wahalar da muka sha kafin mu yi aure ni za ka yi ma haka ka sake ni yanzu har saki uku.
Kina ji baby, ki kwantar da
Duk yadda ni da iyaye na.
Kina ji, kwantar da hankalinki dan girman Allah, ai ba wanda ya san abin nan daga ni sai ke. Mai rufa mu juna asiri kawai, in ya so daga baya a gyara auren nan. Dan girman Allah ki rufa mu asiri. Yi haƙuri dan Allah ya ummi. Kin ji ko? Dan Allah, dan Allah.
Wallahi ba zai yiwu ba.
Ka ga abin da ka ja ko? Ka ga abin da kai ko?
Ni ban san ni da wasa, gashi kuma yara na ga suna ta leƙen mu, Allah ya sa dai ba su ji komai ba.
Ai glass ɗin motan a zuge yake sama.
Ke shi yasa nake jin zafi. Kaɗan kunna mana AC mana.
Haba, AC tun ɗazu mota a kunne take, AC a kunne yake tun ɗazu me ne?
Dan Allah, dan Allah.
Ba ne ka je ka sa kanka cikin wani hali ba saboda Allah. Auren soyayya, mu zo Gombe, mu zo kwana nawa, mu kwana a hanya, mu wuni a hanya, amma ka zo ka ja mana wannan abu. Wannan abun da me yi kama saboda Allah.
Duk ka saki ka taɓa ni, ni ba matar ka bace ba.
A'a, kina ji ummi, ki
Mutum ya girma bai san ya girma ba saboda Allah.
Abokina, dan Allah dan annabi kai mare ka rufa min asiri. Ummi, dan Allah, kin ga ba wanda ya san wannan magana. Dan Allah mu shiru da bakin mu kawai. Yanzu mu jira Ikilima tana shigowa kawai, salin alin ga sauran motoci nan a
Wallahi ba zai yiwu ba. Zaman zina kake so mu yi? Zaman zina kake so mu yi da kai?
Kina ji? Ni na san ba mu da aure, wallahi ba zan miki koyo ba, ki dai je.
Kamar ya?
Ai abun kunya ne, ki dai je ki tare dai haka dai. Daga baya sai a san.
Wallahi ba zan zaman zina ba. Wallahi ba zan yi zaman zina ba.
Ai ba zai yiwu ba. Ba wannan maganan wallahi.
Wallahi ba zan yi zaman zina ba.
Ka sa baki a
Babu
In sa baki a me? In sa baki a me bayan ka zo ka ja mana aikin banza, aikin Ka ja mana.
mota na fita. Musa, buɗe min ƙofa na fita. Wallahi fita zan yi. In ka saki ka taɓa ni.
Ummi, so ke mutu wai?
Ka mutu.
Dan Allah dan annabi tsaya ki ji. Ummi. Abokina.
Me kake so in ma yanzu?
Dan Allah dan annabi ka gani ba zai yi ta fita in fita mu yi shouting, ban so asiri na to dan girman Allah a sasanta abin nan.
Me kake so in ma?
Dan girman Allah a san yadda za a yi. A san yadda za a yi, ban so magana ta fita. Ai na ji kun yanzu duk wahalar da na sha a ce daga wasa.
Bari ka ji, idan aka zo kan maganan addini, abin da aka ce wannan addinin musulunci ne ya gindaya shi, ni ba na iya rusa shi, ba na iya munafunci a kansa. Ba abin da zan ɓoye. Ka riga ka san wannan abin, na sani, ita ta sani, Allah yana kallon mu, mu zo mu yi wani nuku-nuku, mu zo mu yi wani abu wai ku je kuna zama wannan da zama, ka san bala'in da zai same ku. To saboda haka wannan abun kawai haƙuri za ka yi, sai dai mu je mu nemi wata kuma. Ita idan Allah ya sa ta yi aure ta fito.
Duk wahalar da na sha a ce mu nemi wata.
To waye sa ba kai ka ja ba? Daga wasa yanda ka san kai kullum mugun wasa, duk inda muka je ka mana wasa. Eh, saboda Allah ya ka ce jahilin malami, kullum ya ka mana wasa. Wallahi sai na kai ƙaranka wurin haske. Bari kawai.
Ka kai ƙara na wajen duhu ma ba haske ba, ina cikin wannan halin ya ci uban shi hasken.
‘Yar damfara ce, ta gaji ƙwace, mugun shiri. ‘Yar damfara ce, ta gaji ƙwace, mugun shiri ne, ba kawai damfarar ba.
Hello? Yauwa, kana ji na? Kai sauri, kai sauri ka zo layin kan. Eh, ina daidai kan layin kan giya. Sauri, sauri. Yauwa, kai sauri ka zo gurin ka same ni, ina jira.
Sanan rainin hankali sai mai ido tauzali, cutar mutum akili ba ta sa ya tozarta ba, mai rai za ya fantama, kogi za ya tsindima, shi rai har da lafiya ashe ba shi tabbata ba. Mai kaki yana ojabe, hannu yake sassabe, makaho yana lalube, idan.
Shan ado cancaɗi, marashi yake yin siɗi, macuci idan ya nufe ka da cuta ba zai fasa ba.
Ka gani abin da nake gaya maka? Ni da wannan matan tun da ta zo ban yarda da ita.
Ba haka ba ne, sweetheart. Wannan fa abin da ya faru abu ne wanda ya faru a ƙofar gida. Ni fa ko da ma'aikata ya je ya ɗauko, babu ruwana a ciki. Ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru.
A to ai ka san ita su ma'aikatan ne, ba wannan ne ba.
A'a, babu ruwanmu a ciki, mu fa taimako muka yi, ko ba haka ba ne? Kuma Allah ya ga zuciyarmu. Ki kwantar da hankalinki, ba na so ki ringa damuwa, kin ji? Yawwa sweetheart, to ki yi smile in gani. Yawwa, ko ke fa ba abin da zai faru. Ai mu taimako muka yi, ko ba haka ba?
Allah ya kyauta.
To yanzu me kika dafa min ne?
Jollof ɗin taliya ne.
Wow, kin san ina son takwara.
Shi yasa ai maka.
Gaskiya. Ya kamata mu je mu ci.
Gaskiya wannan mashin ɗin za a samu da shi, saboda na ga ai yana da ƙwarinsa. Sabo ne, bai wani sha jiki.
Hajiya.
Yauwa, sanninka.
Yauwa.
Mashin ɗin nan nake so ka ɗauka. Ka je ka siyan min da shi ka kawo min kuɗina, sannan ba na so a samu matsala.
Hajiya, kin yi mashin ne?
Wannan ba abin da ya shafe ka ba ne ba, harkan nan dai ba yanzu muka fara ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka ba na son tone-tone. Ina Tuko yake?
Ni kaɗai ne, ya fita tun ɗazu.
To tun da ya tafi kaga baya nan, ba na so ka sanar da shi halin da muke ciki.
Baki da matsala.
Kawai ka ɗauka ka je ka siyar. Idan kuma ka siyar, ka yi mun waya in ji a ina za mu haɗu da kai.
Baki da matsala. An gama kenan.
Yauwa, ba na son matsala, yi sauri, ɗauki ɗauki ka tafi.
Yar damfara ce, ta gaji ƙwace, mugun shiri ne, ba kawai damfarar ba.
Hello? D-boy, kana ina wai har yanzu? Jiran ka nake yi in yi in tafi. Au ciniki ka tsaya yi da su? To mashin ɗin na ubanka ne da ba za ka sallama musu ka kawo min kuɗi na ba? Ka sallama musu ka kawo min, wucewa zan yi. To kai sauri, kai sauri, ina jiran ka. Shashashan banza da wofi.
Zarta ba, mai rai za ya fantama, kogi za ya tsindima, shi rai har da lafiya.
Hujjaju.
Yauwa, ka dawo?
Na dawo.
Yaya?
An sai da shi.
Alhamdulillah. Nawa yayi?
150,000 suka siya.
150,000?
Da suka ga kin dame ni da kira, ya dawo 100,000.
Kamar yaya?
Ashe mashin ɗin hayaƙi yake yi, ya dawo 50,000.
Sabon mashin ɗin ne ka je ka siyar 50,000?
Duk garin nan babu wanda zai iya shigar da mashin ɗin nan bata tashi ba kamar ni.
Yanzu ina kuɗin suke? Ya za ka ce min ka siyar da mashin 50,000? Ba ka da hankali ne?
Duk ƙoƙarin da na yi, Hajiya, baki gani ba?
Ƙoƙarin me kai? Ka je ka siyar min da mashin 50,000. To bari ka ji, wallahi tallahi ko naira 5 ba zan baka ba a wannan kuɗin. Uban da ya ce ka siyar musu a 50,000 sai ka je su su sallame ka.
Na sha wahalar banza kenan. Yanzu matan nan da ba aikace ta ba ni za ta aikace kenan. Da Allah ya taimake ni, Allah ya mun alam na shari'a. Wow!
Yar damfara ce, ta gaji ƙwace, mugun shiri ne, ba kawai damfarar ba.
Saƙo ya shiga. Alhamdulillah.
Sanan rainin hankali sai mai ido tozali.
Hello? Nafson, ya gida? Ah, alhamdulillahi, komai yana tafiya kamar yadda muke buƙata. Yauwa.
Na ga wani aiki da ake posting ɗinsa a midiya, kuma na san ba aikin kowa ba ne, aikin ku ne. Ina buƙatar magi da gishiri domin gyaran miyata. A a a a a a, Nafsan ya yi yawa. Ya yi yawa.
Ƙarshen ado cancaɗi marashi.
Wannan ya yi yawa. Ku fa manya ne, mu kuma yara ne. Yanzu fa muke tasowa.
Ba zai fasa ba.
Shi kenan kawai, ba damuwa, zan zo in same ka. Hello, Nafson, ina waje, ka fito.
Amma ta ya aka yi?
Barka dai, oga.
Ya kike?
Normal.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Me labari?
Oga, Allah ya sa gishirin nan da magi sun haɗu, karɓa kawai zan yi.
Idan har kayan miya kina ƙasa, babu abin da zai hana. Ke ma kin sani. Ba ni gogin. Me wannan?
Haba oga, ka san fa ni taka ce.
To ai wannan ko kuɗin gishirin baki ba da ba. Ballantana kuma kuɗin magi.
Ya kake haka, oga? Nan gaba fa kai zaka ci moriyata fa. Ku fa manyanmu ne. Dole sai kuna ɗan yi mana rangwame, mu ma mu dinga samun wani abu a gefe.
Wannan bai wuce in baki ko da kiram ɗaya ba. Ki shaƙa ki samu relief. Kin gane?
Yanzu ni dai ka fito min da magin nan na ji shi a hannuna.
Shikenan, tunda kin ce taimako za a yi miki. Ai an daɗe ana yi, amma ba don wannan ba. Amma ki sani, ba don kuɗinki ba.
Na gode, oga. Na fi son a taimaka min da magi dama.
Kar ki damu, harkan nan tamu ce. Ga wannan.
Oga, wannan ai ƙarama ce. Ko ni aka firgitar da wannan, ai ba zan ji tsoro ba, bare har na firgitar da mutane da wannan. Babban nan dai ita nake so.
Iya kuɗinka iya shagalinka, hakan ma taimaka miki za a yi.
A'a, ba za mu yi haka da kai ba. Ni dai babban nake so. Ga su.
Shikenan, yanzu za a yi harkan nan.
Yawwa.
Kin ganta? Sai ta kaki miliyan 100 wannan abar. Riƙe ta da hannunki.
Na sani, oga. Wannan da kake ganinta, da ita za mu karɓi dadoli a hannun mutane har kai ma ka zo ka ci gajiyar abin.
Sata a jawwalarki.
Godiya nake, oga.
Sata daga cikin jawwalar jakan nan taki. Amma duk lokacin da za ki zo, ya kasance awa 3 ko 4.
Babu damuwa, oga. Duk yadda ka ce a yi, haka za a yi.
Wace hanya kika bi?
Ta nan na fito.
Ta nan za ki bi.
Godiya nake, oga.
Sai mun yi hello hello.
Na barka lafiya.
Damfara ce, ta gaji ƙwace, mugun shiri ne, ba kawai damfarar ba.
‘Yan mata, ina gajiya?
Yauwa, sannu.
Na ganki kamar neman adai sauƙi ko? Hayya, in baki da mutu rage miki hanya mana. Har ina zaki je haka?
Wallahi inda za ni da nisa.
A to ai girman ki ne, aikin wuce haka. Shigo in dai ba za ki damu ba rage miki hanya ko?
Gidan sarki zan je.
A haba, aikin wuce haka ma ai. Shigo mu tafi. Yauwa.
Shi ya saka ko duk wata rikici. Wallahi tallahi na rantse ka ga mai motar nan, dalla ka wuce da Allah.
Aikin wuce haka, ai girman ki ne, aikin faka ai.
Na rantse da girman Allah duk inda na ga mace mai liƙa ko a ina take, wallahi wallahi ita ce ta sata mun adare sau.
Yar damfara ce,